Kalaman tsohon shugaban ƙasar Isufu Muhammadu dangane da ɗaukar matakin soji a kan ƙasar Nijar sun rarraba kawunan mabiya jam'iyyar ta PNDS Tarayya. Tsohon shugaban ƙasar Nijar Isufu Muhammadu ya wallafa wani rubutu ne a shafinsa na X ko kuma Twitter, inda yake bayyana adawarsa ga ɗaukar matakin soja akan ƙasar Nijar da mayar da mulki ga farar hula, kamar yadda ƙungiyar ECOWAS da kuma ƙasashen Turai ke ikirarin yi. Lamarin da wasu 'yan ƙasan ke yi wa kallon wani abin alfahari, saboda yadda Isufun ya zamo tamkar wani zakaran gwajin dafi wato a idan Turawa, wanda ake yaba shi a wato tafarkin kare dimokuraɗiyya. Amma a wajen wasu 'ya'yan jam'iyyarsa hakan cin amana ne ga hamɓararren shugaban ƙasar Mohamed Bazoum, wanda abokin shi ne sama da shekaru 30 suka kwashe a tare. Abdulkadir Mohamed, wanda aka fi sani da Mai Dalili Namu, ɗan jam'iyyar ta PNDS ne kuma jami'in sadarwa a fadar shugaban ƙasar a gwamnatin hamɓararren shugaban ƙasar Mohamed Bazoum, ya wallafa wani rubutu a shafinsa na Facebook mai kama da martani zuwa ga tsohon shugaban ƙasar. Ya faɗa cewa ta tabbata ƙarara Isufu Muhammadu ne ya kifar da gwamnatin ta Bazoum. Ya ce dama tun a can fari muna da shakku, amma yanzu gaskiya ta yi halinta, amma fa a cewarsa. Sai dai masu fafuta ganin 'yan ƙasa sun zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya a halin da ƙasar take ciki. Na ganin ana bugun taiki ne ana barin jakin. Jaridar Miroir de Ladar da ke yaɗa labarai akan intanet, wanda ake ganin labaran da take wallafa akai-akai na kama da wato kare manufofin sojojin juyin mulkin da kuma bayyana manufofin da sojojin ke ikirari na ceto ƙasar. A cikin wata maƙalar labaran da ta wallafa a yau 23 ga watan Satumban 2023, ta bayyana ire-iren kalaman su Mai Dalili Namu a matsayin abubuwan Allah wadai, domin a cewar jaridar waɗannan kalaman da suke zuwa ga Isufu Muhammadu ba abin da za su tsinana musu, ko da ko Isufun ya bayyana goyon bayan shi ga matakin sojin ko kuma wato ya bayyana cewa yana adawa da shi. Sai dai fa duk da wannan kace na ce, tsohon shugaban ƙasar ta Nijar Isufu Muhammadu bai bayyana cewa ƙarar yana goyon bayan sojin juyin mulkin ba. Amma sai dai waɗansu na ganin kawai rufe ido ne na son mulki da ya cimma ƴan PNDS Tarayya, wanda suke ganin duk wanda bai tare da su a matakin a ɗauki matakin soji kan ƙasar ta Nijar, to abokin hamayyarsu ne. Yanzu haka dai a dandalin shafukan sada zumunta wasu 'ya'yan jam'iyyar na rubuce-rubucen suka ga tsohon shugaban Isufu Muhammadu saboda nuna adawarsa da ya yi ga ɗaukar matakin soji, inda ya buƙaci a warware dambarwar juyin mulkin ƙasar a cikin ruwan sanyi. Batutuwan kuma na ci gaba da ɗaukar hankalin al'umma yanzu haka.